بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin dawowa wannan majalisi na karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama na hukunce-hukunce a wannan masallaci na Anas bin Malik da ke nan birnin Bauchi, wanda muke karanta littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi, ya wallafa. Yau 5 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1446 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 8 ga watan tara kenan, shekara ta 2024 miladiya. Kuma wannan shine darasi na 78. Idan ba ku manta ba, mun kammala babin da ke magana akan sharuɗan sallah, kuma muka fara babin siffar sallah. A karatun farko da muka yi, mun karanta hadisai guda biyu, muka yi musu sharhin da ya fi mai da hankali akan aiwatar da sallah a aikace, gwargwadon abin da muka ji cikin hadisan biyu da kuma waɗansu hadisan da daga baya za mu karanta, sai muka dunkula su muka yi sharhin su a taƙaice a aikace. A wannan karatu na yau, da yardar Allah, za mu sake maimaita karatun waɗannan hadisai, sai mu ci gaba yadda muka saba, sai mu yi sharhin su a ilimance da abubuwan da suke buƙata, sannan kuma mu faɗi fa'idojin da za a fahimta a ciki, sai zama wancan karatun theory na practical, yau kuma karatun theory. Sannan yau in Allah ya so za mu ɗan ɗauki sabon salo ne. Na saba cikin littafin da muke rubutawa na sharhin wannan littafi, kawai ina amayar muku da abin da yake ciki, abin da na rubuta ne da Hausa. Amma yau in Allah so zan fara karantawa kai tsaye daga cikin littafin ne, sai ya zama in faɗa, in karanta larabcin, sannan mu fassara, sai ya zama nan gaba duk lokacin da dama ta samu sai mu yi irin wannan. Amma saboda takaita lokaci yasa ba na karanta abin da ke ciki, sai dai kawai in gaya muku menene abin da ke ciki. Wannan littafin yanzu ya ɗan yi nisa da har in an sha Allahu mun rubuta abin da ya kai mujalladi 2 zuwa 3, da muka gama kitabu tahara muka shiga kitabu sala har muka kawo wannan babi. Muna rubuta abubuwa da ɗan dama a ciki, kusan dukkan abin da kuke ji muke faɗa da Hausa da kuma ƙari duk yana cikin abin da yake ciki. Zan ɗan karanta muku kaɗan daga cikin farkon babu sifatu sala, wanda wannan littafi mun sa masa suna Al-Muqarrar fi Sharhi Ahadithil Muharrar. In Allah so ya yarda, in Allah ya sa da rabo, za mu kammala wannan littafi har ya fito kafin mu mutu, in Allah ya sa da rabonmu. In kuma mun mutu, insha Allahu waɗansu za a ƙarasa. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Na'am. Sai ka sake karanta mana waɗannan hadisai guda biyu kafin mu fara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب صفة الصلاة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد، فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فرد عليه السلام فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل. فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا. فقال: والذي بعثك بالحق نبيا ما أحسن غيره فعلمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. وعن محمد بن عمرو بن عطاء أنه كان جالسا مع نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فذكرنا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد الساعدي: أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيته إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه، وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه ثم هصر ظهره، فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه، فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة، فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى، وإذا جلس في الركعة الآخرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. رواه البخاري.
Allah ya albarka. Malam a farko ya ce babu sifati sala, farkon babin ko? To mu kuma muka ce sifatu salati hiya kaifiyatuha wa khatawatu ada'iha min awwaliha ila akhiriha, mustamilatan ala arkanin wa wajibatin wa mandubatin wa adabin wa hay'atin wa adiyatin wa azkar. Wato siffar sallah, malam ya ce zai yi wannan babi ne akan siffar sallah. To me ake nufi da babin siffar sallah? Ma'anarsa shine wannan babi zai karantar da kai siffar sallah. Ma'anar siffar sallah shine yaya ake yin ta, waɗansu matakai ake bi ɗaya bayan ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshenta, wanda idan aka yi ta tana ƙunshe da rukunai sun cika, wajibai sun cika, a cikinta kuma akwai sunnoni da mustahabbai, akwai laduba, akwai kuma yadda kowace gaba take, akwai kuma yadda ake addu'o'i, akwai kuma yadda ake zikirori. Wannan shine ma'anar sifatu sala. Wa fi hadha al-babi awrada al-musannifu ahaditha fi sifati salati nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan babi za mu je da malam ya koro hadisai akan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, walladhi yajibu ala al-ummati iktida'uhu fiha, irin yadda ya wajaba akan al'umarsa su yi koyi da shi a cikinta, wa ada'uha ala kaifiyyati ta'limihi laha sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ya wajaba a gare su su yi ta a irin kaifiyar da shi ya karantar da ita. Allah ya ƙara salati da salama a gare shi. Walihada qala Shaykhul Albani rahimahullah, wannan shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya masa rahama, fi muqaddimati kitabihi, a cikin muqaddimar littafin nan nasa mai suna Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, ya ce faqama sallallahu alaihi wa sallama bi hadhihi al-wazifa, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan wannan aiki da Allah ya dora masa haqqal qiyam, mafi cancantar hanyar tsayawa. Wa kanati salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nas, daga mafi girman abin da ya koyar ya bayyana wa mutane shine sallah, saboda yana sauke aikin da Allah ya dora masa na wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Sai ce ya karantar da su, ya musu bayanin ta kaulan a zance wa fi'ilan a aikace. Hatta innahu salla marratan ala al-minbar, har sai da ya kai ga wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma yi sallah, ya hau kan minbari ya tsaya, ya qumu alaihi, akai yake yin tsayuwa, wa yarka, akai kuma yake ruku'u. Thumma qala lahum, bayan ya ida sallar sai ya ce da su, inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Abin da yasa na yi haka shine saboda ku bi ni ku yi koyi da ni, sannan kuma saboda ku koyi sallata. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa aujaba alaina liktida'a bihi fiha, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta mana akan mu yi koyi da shi a cikin sallah, kar mu yi yadda muke so, mu yi irin yadda muka ga yana yi. Shi yasa ya ce da mu sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa bashara man sallaha ka salatihi anna lahu inda Allahi ahdan an yudkhilahu aljanna. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi albishir ga duk wanda yake sallah irin yadda shi ya ji yake yi, to lallai akwai alkawarin Allah a kansa cewa zai bashi aljanna. Faƙala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsu salawatin, salloli guda biyar ɗin nan, iftaradahunna Allahu azza wa jalla, Allah ya farlanta su akan bayi. Man ahsana wudu'ahunna, duk wanda ya kyautata alolar sallarsa, wa sallahunna, kuma yayi waɗannan sallolin liwaqtihinna, akan lokacinsu, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'unsu, wa sujudahunna, da sujadarsu, wa khushu'ahunna, da tsoron Allah da khushu'i a cikinsu, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lahu, Allah ya ɗauki alkawari masa cewa zai gafarta masa. Wa man lam yaf'al, duk wanda bai yi haka ba, falaysa lahu ala Allahi ahad, wannan baya da wani alkawari tsakaninsa da Allah. In kana so ku kulla alkawari da Allah akan in ka je kana bin bashin alkawarinsa ya baka ya shigar da kai aljanna, to ka kula da sallah, kuma ka yi ta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ka cika ruku'u, ka cika sujada, ka cika rukunai, kuma ka yi ta akan sharuɗanta, kuma ka yi ta akan lokaci. Yace in kuma mutum bai haka ba, ba alkawari tsakaninsa da Allah, in sha a ghafara lahu, in ya ga dama ya yafe masa sauran kurakuransa, wa in sha a azabahu, in ya ga dama ya masa azaba. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. A cikin wannan littafi dama manhajin mu shine kowace magana muka faɗa, abinda muka fahimta akan hadisi, to za mu ɗauko maganar wani cikin magabata ko cikin manyan malamai da ya fassara irin yadda mu muka fahimta. Ina fata an fahimta. Galibin matsaloli na fiƙihu duka idan muka faɗa muka ce an fahimci a cikin wannan akwai kaza, to sai mu ɗauko daga littafin fiƙihu sai mu faɗa, sai zama kana karatun hadisi yana tuna maka da karatun fiƙihu. Ina fata ana fahimta. Kuma sai zama ba mu faɗi wata magana da za a ce mu muka ɗebo da kanmu ba. Duk wata magana da muka faɗa, to a ciki sai mu jingina ta ga wane ne muka samu wanda ya goyi bayan faɗarta a baya. Amma a abin da ya fito fili a cikin hadisin, to nan kuma sai mu ce kamar yadda a hadisin aka ce kaza. An fahimta ko? To shine aka karanta waɗannan hadisai guda biyu. Ina gani an karanta su, ba sai mun sake mai karanta su ba, ai mun karanta su wancan makon kuma mun fassara su. To yanzu sai sharhin su. A cikin sharhi muna ɗaukan mataki kamar haka. Na farko shine tarjamatul ruwa. Idan akwai marawacin hadisin da ya kamata a ce mu yi bayani a kansa, wanda shi mai littafin da sunansa ya fara, idan sahabi ne to za mu yi tarjamar sahabin, shine tarihinsa a taƙaice. Saboda kana je ana ce Abu Huraira, kana je ana ce Umar, kana ce Abubakar, ana ce Uthman, ana ce Ali, ana ce wane, to ya kamata ka ɗan san wani abu na background ɗin rayuwarsu don ka koya ka kuma gane albarkar da suka samu na karatun hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ɗan faɗi wani abu kaɗan kamar yadda kuka ji muke akan kowane sahabi, wanda da ba mu yi shi ba to sai mu yi shi, amma wanda muka yi sau ɗaya ba za a sake maimaitawa ba. Amma idan ba sahabi ba ne, ko cikin tabi'ai ne, ko waɗanda suke bayansu, waɗanda malam ya ɗauko ya ambace su a cikin wato silsilan riwayan hadisin, to shi ma sai mun faɗi tarjamarsa. Saboda me yasa malam ya kawo sunansa? Idan akwai wani zargi akan rashin ingancin hadisin ko suka akan wannan rawin, to sai mun ɗan yi bayani akan me yasa malam ya fara da shi. In ba ku manta ba, mun ce manhajinsa a cikin wannan littafi shine duk hadisin da ka ji ya fara daga kan sahabi kai tsaye, to yana ji cewa hadisin yayi ne. Amma idan ya faro daga wani kafin sahabin, to ya san akwai wata matsala ta suka akan hadisin ta fuskar isnadin saboda wane, to sai faɗa daga kan wanen, saboda kai a bincikenka ka gano me yasa aka ce hadisin yana da matsala saboda wane ne, sai fara da faɗar wane. To mu duk wanen da ya faɗa sai mu ɗan yi bayani a kansa da dalilin da yasa Aka yi saɓani a kansa ko kuma akan hadisin. An fahimta? To a cikin waɗannan hadisai guda biyu, malam ya kawo mutum biyu waɗanda da ba mu ji su ba. Akwai Abu Humaid As-Sa'idi, sahabi ne wanda ba mu taɓa samun hadisinsa ba a baya. Sannan mun ji kuma Muhammad ibn Amr ibn Ata, wanda shi kuma shi ya rawaito daga wurin sa shi wato Abu Humaid As-Sa'idi. To waɗannan su ne baƙin da muka ji. Hadisin Abu Huraira mun riga mun ji tarjamar Abu Huraira a baya. Shi Muhammad ibn Amr ibn Ata tabi'i ne, shine Abu Muhammad ibn Amr, shine Abu Muhammad, wato shine Abu Abdullah Muhammad ibn Amr ibn Ata al-Qurashi al-Amiri al-Madani. Tabi'i ne wanda ya karatu a wurin wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Abu Huraira, kamar Abu Qatada, kamar shi wannan Abu Humaid ne Sa'idi, kamar Abdullahi ibn Abbas. Yana daga cikin tabi'ai, kuma ya rasu a ƙarshen khalifancin wato Hisham ibn Abdul Malik. Shi ɗin ya rawaito daga Abu Humaid As-Sa'idi. Abu Humaid As-Sa'idi shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin kutubu tarajum ba a yi dogon tarihi a kansa ba, baya da shahara kamar yadda sauran sahabbai da zaka ji dogon labari a kansu, amma dai sahabi ne mai daraja wanda asalin sunansa shine Abdurrahman ibn Sa'ad ibn al-Munzir Abu Humaid As-Sa'idi al-Ansari al-Madani. Kuma yana daga cikin sahabban da suka ruwaito hadisai musamman na wannan da kaji na batun sallah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce ma duk waɗanda suka ga sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka koya muku ba su kai ni sanin sallarsa ba. Shi yasa ya koyar da wannan hadisin lokacin da yake gaya wa almajiransa. Sannan kuma shine kuma wanda ya ruwaito hadisin nan na corruption, hadisin nan da ya shahara a cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ibnul Lutbiyya ya je karɓo zakka. Ya je karɓo zakka, ya zo ya baje koli ya ce ga abin da ka aike ni, ga kuma abun goro da aka ban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba mai zafi akan wannan mutum, saboda ya ce shi ba zai yadda da corruption ba, kuma ba zai yadda da buɗe ƙofar ta ba. To wannan sahabin shine wanda ya shine whistle blower din, shine wanda ya fasa kwai, shi ya ruwaito wannan hadisin har ya zama ya shahara akan labarin Ibn Lutbiyya. Sannan kuma har sahabbai ma suna riwaya daga gare shi. Jabir ibn Abdullah ya yi riwayan hadisi daga gare shi. Sannan shi kuma yana da almajirai da yawa daga cikin tabi'ai: Urwatu ibn Zubair, Abbas ibn Sahl, Muhammad ibn Amr ibn Ata wannan, da Kharija ibn Zaid daga cikin alfuqaha sab'a kenan, wanda Ibn Sa'ad ma ya ce duk ya kukuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga kan Uhud wato yayi sama duka tare da shi aka yi. To amma dai labarinsa bai shahara ba na sauran tafasil na rayuwarsa. Ya rasu ne a ƙarshen khalifancin Muawiya ko kuma a farkon lokacin mulkin Yazid ibn Muawiya. Allah ya ƙara yarda ga Abu Humaid As-Sa'idi. A cikin hadisin da aka ji hadisan nan guda biyu, an ji waɗansu kalmomi, na ji wancan kalmomi ma mun faɗe su. Ya ce asbighil wudu shine, to wannan shine abu na biyu da muke yi. Farko a yi tarjaman rawin idan akwai buƙata, idan babu buƙata da an san shi sai a tsallaka. Abu na biyu sai a yi ma'anil mufradat, shine idan akwai kalmomi baƙi na larabci wanda idan mutum ya ji an karanta hadisin mai ɗan sauƙin larabci, ta yiwu waɗannan kalmomi su yi masa baƙi da ba zai iya fassara su ba, to sai a fassara su zuwa larabci mai sauƙi, ba zuwa Hausa ba, zuwa larabcin amma mai sauƙi saboda kalmar ta fito fili. Shine ma'anan ma'anil mufradat. An fahimta? Kana iya karanta hadisi innamal a'malu binniyat, wannan duk kana ta ganewa. Wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila, sai ka san ba a cikin hijratuhu ba, to sai a fassara mai hijratuhu. Ina fata an fahimta. Sauran sai a ci gaba, ba komai sai an fassara ba. Shine ma'anan wato ma'anil mufradat. Idan a gama sai a je mataki na uku, shine ash-sharhul ijmali, shine sai a yi sharhi a dunkule na hadisin gaba ɗaya. Wannan kuma ba kalma ɗaya za a ɗauka ba, duka hadisin Tun daga farkonsa zuwa ƙarshe, sai a faɗi menene abin da yake karantarwa a jumlace. Wannan shine mataki na nawa? Na uku. Sai mataki na huɗu shine istinbatul fawaid, shine sai a faɗi me aka koya a cikin hadisin na fa'idoji. An fahimta? To wannan kuma shine wanda ake shiga cikin fiqihu, a ce an koyi kaza, an koyi kaza, an koyi kaza. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wata baiwa da bai yi wa kowa ba a duniya. Ya ce ni Allah ya ban abu biyar wanda ba a taɓa ba wa wani ba. Ɗaya daga cikinsu shine an ban jawami'ul kalim, an ban in yi magana a dunkule da lafazi takaitacce, amma kuma bayani mai yawa ne na ilimi a cikinsa. Kai in kai magana guda ɗaya, kowa ma zai iya fassarawa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in yi magana guda ɗaya, sai zama dukkan ku ta fassara amma ba ku kare ba. Sai wani can a ƙarshen duniya wanda baya nan aka faɗa ma sai ya gano wata hikimar da kuma ba ku gano ba. Shi yasa ya ce ballighu anni walau aya fa rubba muballighin aw amin sami'. Ni magana ta ta yiwu wanda ya ji ma ba zai kai wanda zai koya masa sanin ma'anar magana ta ba, saboda hikima ce a ciki wanda Allah zai iya bayar da ita ga wanda ya ga dama, ko da wanda bai ji ba sai kai wa wani, sai wani kuma ya ƙara fahimta a ciki. To shi yasa sai mu faɗi mu ɗan abin da muka fahimta a ciki na fiƙihu da hukunce-hukunce. Wannan shine alfawa'id. To amma wannan shi muna faɗan wanda ya zo mana ne kuma wanda ya alaƙa da fiƙihu. Wanda bai yi alaƙa da fiƙihu ba sai idan buƙata ta kama, musamman kuma abubuwa guda biyu waɗannan su ba ma tsallake su. Idan akwai matsala da ta shafi aƙida, to wannan ba a tsallake ta. Na biyu, matsalar da ta shafi akhlaq, ɗabi'u. To amma sauran matsaloli da ba su shafi wannan ba, wannan ta yiwu a tsallake su, sai kawai a tsaya akan fiƙihu, tunda asalin manufar aikin shine fassara na hadisan a fiƙihance. Ina fata ana fahimta. A cikin ma'anil mufradat mun ji asbagha, ya ce idza qumta ila salatika fa asbighil wudu. Asbigh bimana akmil wa ahsin. Hadwa bimana iza wa muqabil. Mankibaihi, almankib shine majma'u ra'sil adudi wal katif. Rukbataihi, ar-rukba shine musilu ma baina asfalil fakhidhi wa a'ali saq. Hasara zahrahu ma'anahu sawahu. Faqar, ma'anan alfaqar jam'i ne na wato alfaqara. Alfaqaratu kuma shine alwahidatu min khazarati, alwahidatu min kharazati silsilati azmi dhahr. Wannan ba ya fasara su ba, su dama na masu larabci ne. To sai kuma a sharhul ijmali, shine sharhin hadisan a dunkule. Za mu maimaita shi kam. Hadisai ne guda biyu. Hadisin farko, Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai wani mutum ya shigo masallacin. Wannan mutumin da ya shigo masallaci, waɗansu suka ce sunansa Khallad ibn Rafi', ibn Rafi', Khallad ibn Rafi'. Ya shigo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya je ya sallah. Ya yi da sallarsa, sai zo ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa sallama, sai ce da shi, malam, koma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Sai biyayya, sai koma, sai je ya sake sallah, sai ya dawo ya sake sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa, sai ce koma ka sake sallah don baka yi sallah ba. Sai koma ya sake. Na nawa kenan? Na uku. Sai ya dawo ya sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa koma ka yi sallah, baka yi sallah ba. Nawa kenan? Uku. Sai ce da shi, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah da tafi wannan ba, don haka ka koya mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya sa na ce maka baka yi sallah ba, ai akwai abubuwan da sallah ba za ta cika ba sai da su. Babban abin da ka rasa a cikin sallarka Shine nutsuwa da daidaito. Idan babu ita to babu sallah. Don haka idan za ka yi sallah sai an samu cikan rukunai tare da nutsuwa a cikinsu da daidaito a cikinsu. Sai ce masa bari ka ji, duk sa'ad da za ka yi sallah da farko ka ɗauko tun daga farko ka cika alola, ya zama alolarka ta cika, alolarka ta yi kyau. Domin idan baka yi alola mai kyau ba to sallar ma za ta rushe. Ya ce masa bayan ka cika alola sai ka zo sai ka yi kabbara, yana nufi kabbarar harama. Idan ka gama kabbara sai ka karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani, yana nufi ka karanta Fatiha. Idan ka gama wannan karanta Alƙur'ani sai ka yi ruku'u. Amma idan ka yi ruku'u kar ka tashi har sai ka daidaita a cikin ruku'unka, ma'ana ka daidaita bayanka kuma ka miƙe hannayenka ka ɗora su akan gwiwoyinka, ka ji ka a daidaice akan ruku'u. Sannan sai ka miƙe. Idan ka miƙe sai ka tsaya ka ji ka ka daidaita a tsaye, sannan ka nutsu a tsayen. Shine hatta taquma inna raki'an da kuma hatta ta'tadila qa'iman. Ka nutsu a cikin ruku'u ka kuma daidaita bayan ka tashi daga ruku'u. Yace bayan ka yi wannan sai ka je ruku'u, sai ka je sujada. Ita ma sujada ka je a nitse. Idan ka je ka cika sujada, ka ji cewa lallai ka nutsu a cikin sujadarka. Sannan sai ka tashi ka zauna, sai ka ji ka daidaita a zaune. Sannan sai ka koma sujada har sai ka ji ka nutsu a cikin sujada, sai ka tashi ka zauna. Ya ce wannan abin da na gaya maka haka za ka yi a cikin dukkan sallarka. Sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya cika masa karantar da sallah. An ji wannan? To hadisi da biyu shi kuma, shi wannan tabi'in ne wanda yake ba da labari cewa ya je gaban malaminsa Abu Humaid As-Sa'idi, shi Muhammad ibn Ata al-Qurashi, ya je gaban Abu Humaid As-Sa'idi. A lokacin akwai waɗansu sahabban sun kai mutum 10, ana tattaunawa ne akan sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ai dukkan ku ba wanda ya fi ni yawan sallah a gaban a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda ya fi ni sa ido da kula da yadda Annabi yake sallah. Don haka ni bari in yi magana akan yaya manzan Allah yake sallah. Sai suka yi shiru, kuma da ya gama sai ba su yi musu ba. Sai aka ce ashe wannan yana cikin waɗanda suka fi kowa iya sallah ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai aka ce a koya. Abu Humaidin Sa'idi sai ce bari guje yadda ya sallah. Da ya zo yin sallah sai ya tashi ya tsaya, sai ya ɗaga hannayensa haka hazwa mankibaihi, yana daidai setin kafaɗunsa haka. Kuna fahimta? Don haka in ka zo yi haka za ka yi kawai haka. Kar ku manta za ka kalli alƙibla ne da hannayen, ba za ka yi haka ba. Kun so su haka suke yi? A'a, haka za ka yi, ka fuskantar da alƙibla da hannayen haka, Allahu akbar, sai su yi daidai da kafaɗunka. Kun fahimta? A wannan riwayar haka suka zo. In ba ku manta ba a can mun haɗa a aikace, kana iya haka, kana iya haka daidai da kunnuwanka, amma a nan dai haka. Sannan ya ce bayan ya yi wannan sai ya yi kabbara, yana ɗaga hannayen yana ce Allahu akbar. Sannan kuma sai ya tsaya a tsaye sai ya yi karatu. Idan ya gama karatu sai ya yi kabbara, sai ya ɗaga hannayensa idan ya zo tafiya ruku'u bayan ya gama karatu, sai ya je ruku'u.
Idan ya je ruku'u sai ya nutsu, ya kuma tabbatar da hannayensa ya damƙi gwiwoyin, ba ya shafa su ko ya ɗora ko ya manna ba, a'a, sai ya kama gwiwoyin. Sannan kuma sai ya raba yatsun, sai ya kama haka, ba zai dunkule yatsun ya matse su wuri guda ya riƙe gwiwar ba, a'a, sai ya raba su haka, sai kuna fahimta? Sai ya raba yatsunsa sai ya riƙe gwiwarsa. Ya ce sannan sai ya tashi. Idan ya tashi yana miƙewa yana cewa sami Allahu liman hamida, ba sai ya miƙe tsaye kafin ya faɗa ba, yana tashi yana faɗa. Ya ce fa ya ƙulu, sai ya ce sami Allahu liman hamida. Idan ya tashi sai ya sake ɗaga hannayensa a sami Allahu liman hamida huɗu. Sannan sai ce Allahu akbar, sai ya tafi zuwa ƙasa yana mai dukawa zuwa sujada. Ya ce idan ya yi sujada sai ya raba, sai ya nisantar da waɗannan fuka-fukan na hannunsa da jikin wato ƙirjinsa, baya sa hannunsa a jikin haƙarƙarinsa, sai ya raba hannun nesa da haƙarƙarinsa sai ya haka. Bi ma'ana in ka yi sujada kar ka yi haka ka matse, sai dai ka buɗe. Amma idan a cikin sahu kake wani ya tare ka, to sai zama iya gwargwadon yanda ba za ka takura wani ba sai ka buɗa, iya gwargwadon yanda wani baya wurin sai ka buɗa, in akwai wani sai ka matse gwargwadon yanda ba za ka matsa wani ba. Ana fahimta? Sannan kuma sai ya ɗaga hannayen ba za su taɓa ƙasa ba, ba zai ɗora su ba, kuma ba zai manna su a jikin haƙarƙarinsa ba. Sannan kuma idan ya tashi, thumma yahwi ila al-ardi yawwa, thumma yarfa'u ra'sahu wa yuthniya rijlahu al-yusra fayaq'udu alaihima. Sannan sai ya tashi, wannan ba daga cikin maganganunsa ba, abin da muka faɗa ne na sharhi. Sai ya tashi ya zauna, sai ya lankwasa ƙafarsa ta hagu ya ajiye ta a ƙasa, sai ya zauna a kanta. Ana fahimta ko? Sannan kuma daga ciki, wa yaftahu asabi'a rijlaihi idza sajad. Idan yana yin sujada, ana fahimta, sai ya sa yatsun ƙafafunsa zai buɗo su sai su fito, ba zai kafa su ba. An gane? Shine ya kafa su sai su lankwaso, sai su riƙa kallon alƙibla. Sannan kuma sai ya tashi fa yaquda alaiha, sai ya zauna a kanta hatta yarji a kullu azmin ila mawdi'ihi, sai ya koma zauna har sai kowane kashi ya koma yanda yake a zaune. Thumma yasna'u fi raka'ati thaniyati mithla dhalik, sai irin haka a raka'a ta biyu. Thumma idza qama min ar-raka'ataini, idan ya zo tashi daga raka'a ta biyu bayan ya gama tahiya, kabbara wa rafa'a yadaihi, sai yayi kabbara ya ɗaga hannayensa. An fahimta? Hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi, har sai ya daidaita su a jiki. In ya zo tashi daga me? Daga zama kenan, in ya je ya tsaya shi ma sai ya sake kafin ya sake ɗora hannunsa. Kama kabbara inda iftitahi sala, irin yadda ka ji yayi kabbara a wurin buɗe sallah, haka yake yin kabbara kuma ya ɗaga hannayensa idan ya tashi zuwa raka'a ta uku. Thumma yasna'u kadhalika fi baqiyati salatihi, haka yake yi har ya gama sallah. Hatta idza kanat as-sajdatu allati fiha at-taslim, har sai ya kai zuwa sujadar da a cikinta za a yi sallama, har haka zai yi zuwa ya gamawa. An gane ko? Wannan ba a sajida ba ne, aljilsa ne. Hatta idza kanat aljalsatu allati fiha at-taslim, har sai ya zo zaman da a cikinta za a yi sallama, kuma ya zama tunda an ce ya tashi daga raka'a ta biyu, kaga nuna zama biyu kenan za a yi. To sai ce a zama na biyun, to shi kuma ba irin zama na ɗaya yake ba. A zama na ɗaya da ake yin ta a raka'a ta biyu, za a kafa ƙafar dama, a shimfiɗa ƙafar hagu a zauna a kanta. Amma idan aka zo raka'a ta ƙarshe wadda za a yi tahiya ta ƙarshe banda ta farko, to ita kuma idan ya zo zama sai ya yi irin wannan, amma sai ya karkace Sai ba zai zauna akan kafar hagun ba, sai ya zauna ta wato cinyarsa ta hagu ta dama sai zama ita tana ƙasa. An fahimta? Sai ya ɗora cinyarsa ta hagu ta damansa a duka duka, sai ya zauna a ƙasa, sai ya karkatar da wannan kafar sai ta koma can gefe, sai ya kafa kuma kafar dama kamar yadda ya kafa ta a raka'a ta farko. Wannan zaman da muke ce tawarruk kenan. Iftirash kuma shi ke a raka'a a zaman raka'a ta biyu. An fahimta? To wannan shine abin da yake ciki na sharhin waɗannan hadisai duka, ai an fahimta ko? To sai mu je kan fa'idoji. Alfawa'id al'ula. Waɗannan fa'idoji tsa'irin da muke yi shine kowane hadisi, ko kuma mun haɗa hadisai biyu idan suna magana akan maudu'i ɗaya, sai mu yi fa'idojin da lamba lamba, lamba ta ɗaya, lamba ta biyu. A madadin malaman fiƙihu a da suna sa fasali ko su ce mas'ala ko su ce kaza. Mu kuma kawai tunda wannan zamani an fi sabawa da lambobi, sai mu ce to fa'ida ta ɗaya, fa'ida ta biyu, fa'ida ta uku. Shi yasa in muka zo sai ku ji ina faɗan lambobi kamar yadda a nan ma yake. A ƙarƙashin waɗannan mun ciro fa'idoji guda 20 ne. Na farko, lissalati sifatun wa hay'atun yajibu an tu'adda alaiha wa la tatimmu salatu illa biha. Ita sallah tana da siffa, tana da yanayinta, irin yadda ba za a yi sallah ta cika ba sai da irin wannan siffa da yanayin. Li'annahu warada fi ba'd riwayati hadithi Abi Huraira. To kaji dalili, saboda mun ji a cikin wasu riwayoyin wanda wannan ba shi muka karanta a ciki ba, amma a wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya fara cewa wannan mutum, innahu la tatimmu salatu ahadikum hatta, duk sallar da mutum ɗayan ku zai yi ba za ta cika ba sai ya yi, sai ya faɗa masa abin da ke cikin wannan hadisin. To kaga wannan ya nuna ashe idan ba irin haka kai ba, sallar ka bata cika ba kenan. Fa'ida ta biyu, al'amalu allati dhakaraha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi hadithi Abi Hurairata hiya arkanu salah. Abinda kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar wa wannan mutum rukunnan sallah ne. Wahiya, ga rukunnan sallah. Don haka in an tambaye ka nawa ne rukunnan sallah, sai ka ce ga sunan Annabi ya koyar da su a cikin hadithul musi'i salatahu. Ya koyar da shi kabbaran harama, rukuni ne. Ya koyar da shi karatu na Fatiha, rukuni ne. Ya koyar da shi ruku'u, rukuni ne. Ya koyar da shi tashi daga ruku'u, rukuni ne. Ya koyar da shi sujada, rukuni ne. Ya koyar da shi tashi daga sujada a zauna, zama ma rukuni ne. An fahimta? Waɗannan su ne rukunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi a cikin wannan hadisi. An fahimta? Fa'ida ta uku, anna hadhihi al-a'mal hiya arkanu sala. Waɗannan ayyukan da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa rukunan sallah, la tasqutu la sahwan wala jahalan, su ba sa faɗi, ba a yafe su wai don saboda ka bar su da kuskure ko kuma ka bar su da jahilci. Ko da baka sani ba, to sallar ba ta yi ba sai ka yi su. Ko da mantuwa ka yi, sallar ba ta yi ba sai ka yi su. An fahimta? Wali hadha, abin da ya sa haka shi ya jawo la tasihhu salatul musi, duk wanda ya sallah mummuna sallarsa ba ta yi ba. Me dalili? Bi dalili amril musi'i salatahu bil i'ada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka sake, ashe sallar ba ta yi ba ne. Don haka kai ma in kai tsallake ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai sallah baka zo da su ba bata cika ba, kuma ya ce ma wancan je ka sake, saboda haka to kai ma je ka sake in baka yi ko ɗaya ba daga ciki. An fahimta? Falaula zalika lam yu'mar bi i'adatiha, da ba don dole sai an yi ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa don gaba ba zai ce masa je ka sake ba. Ina fata an gane wannan fa'idar daga ina muka samo ta. Fa'ida ta huɗu, wani zai yi tambaya ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa amma ba mu ji Ba mu ji akwai waɗansu abubuwan da annabi bai koya masa ba. Anna hadhihi al-a'ma ma baqiya min al-arkan allati lam yadhkurha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil musii salatahu. Abinda ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa mutumin ba, kuma su ma rukunai ne. Ka tashahhud, ai bai gaya masa tahiyya ba. Haka ne? Wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, bai koya masa salatin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa taslim, bai koya masa sallama ba. Ai ba mu ji sallama a ciki ba. Sai muka ce al-imamu Nawawi ya ce da yayi sharhin wannan hadisi, sai ce innaha ma'lumatul lada sa'il, saboda shi mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam da yake koya masallan ya riga ya san su, saboda da ya zo a sallarsa ai yayi kabbara kuma yayi sallama. Saboda haka ba buƙatar a ce masa sai kai sallama tun da nan bai bata ba, sai aka gyara masa abubuwan da ya bata. Don haka kai ma idan baka iya sallama ba to yanzu mun gaya maka, in kuma ka iya to ka zama kamar wancan mutumin, yanzu ba sallama za a koya maka ba, sai dai ka gyara sauran. An fahimta? Alfa'idatu rabi'a, fa'ida ta huɗu, a fa'ida ta biyar kenan ko, alkhamisa, wujubu tartibi baina hadhihi al-a'mal. Wannan hadisi ya nuna mana ashe wajibi ne a yi sallah a jere. Li'annahu warada bi lafzi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa thumma, ya ce fakabbir thumma thumma thumma. Ita kuma thumma tufidu ta'kib, tana nufi in kai sai kaza sai kaza a larabci. Idan aka ce thumma sai kai wani abu ka ɗauko bayan thumman ka dawo da shi baya, to ka rusa maganar gaba ɗaya. An gane? Wali annahu maqamu ta'limi jahilin bil ahkam, kuma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya wa wanda bai san komi ba ne, yanzu yake koya masa, to yanda ya faɗan nan dole haka kai ma za ka yi. Faman qaddama rukunan ala rukuni alladhi ba'da, duk wanda ya zo yin sallah sai ya gabatar da rukuni wanda yake gaba sai ya mai da shi baya, ka taqdimi sujudi ala ruku'i masalan, kamar wanda da ya zo sai ya yi sujada sai daga baya zo yi ruku'u, batala salatuhu, sallarsa ta ɓaci, saboda bai yi summan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. An fahimta? Fa'idatu sadisa, fa'ida ta shida, yustafadu mimma jara bainan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa rajulil musii salatahu fawaid. Yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci wannan mutum akwai fa'idoji da ya kamata mu koya. Kaga wannan ba na fiqihu ba ne, na batun mu'amala ne da da'awa da aqida. Wannan ya kamata mu goya fi ta'alimi wa da'awa, a wajen karantar da mutane da kuma yanayin da'awa. Kaɗan daga ci abin da za mu koya shine mashru'iyyatul amri bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar fi sa'atihima. Wannan hadisi ya koya mana cewa idan kaga abun gyara ka gyara, idan kaga kuskure ka hana, idan kaga daidai ka sa a yi daidai a lokacin, kar ka bari daga baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan mutum sai daga baya su haɗu ya ce kaga a'a, in kaga mutum ya ɓata sallah a lokacin zaka jira shi ka gyara masa. Kuna fahimta? In kaga mutum yana laifi a lokacin zaka gyara masa, kar ka bari zai daga baya. A'a, wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha, a lokacin ya kamata mutum ya bari. Sai ka ce wani abin da kuke yi ba daidai ba ne, kar sai daga baya sai ka zo ka ce abin da na ga jiya kana yi ɗin nan, a'a, bayan ka bar shi ya gama. Ina fata an fahimta. Sannan muna fahimta a cikin wannan cewa an takuna da'watu ila Allah bil hikma, ana so a koya wa mutane in za ka yi da'awa ka yi da hikima. Ka dubi irin hikimar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Yanzu wannan mutum zai sake rena sallah? Annabi da ya zo bai ce masa kaga sallah nan da kai bari ka ga yadda ake yi, oh, sai da ce masa je ka sake. Wannan mutum ya san lalle sallah tana da muhimmanci, sai da yi sau uku ba daidai ba, daga baya aka nuna masa na daidai din. Ashe ana so a cikin da'awa ya zama kai hikimar da ta ina ne yadda in ka yi wa mutum zai zauna a kwakwalwarsa kuma zai gane muhimmancin abin da kake gaya masa. Ba kawai kuna tafiya hanya ka ga sallan nan in ka zo ka nuna masa abin yana da muhimmanci. A cikin wannan mun fahimci cewa an yakuna ta'limu wa da'watu bi ahsani tariq, ana so da'awa da karantarwa ka yi da hanyar da tafi kowace dacewa. A lokacin da mutum yake cikin ya annabi ce masa kai tsaya tsaya tsaya, wannan sallan ba ta yi ba, tsaya, sai da ya gama ya zo sallama. Kuna fahimta? Ka yi ta hanyar da mutumin zai karɓi saƙon.
Amma in kai masa ta hanyar da zaka wargaza masa, sai ya rikice kuma sai ya ƙi yin wanda kake so. Annahu la mujamalata fi da'wati ila sabilillah, ba a mujamala. Kai wane, je ka sake sallah don baka yi sallah ba. Ba a yi wa mutum kame kame, a kaga yanda yin sallan nan, a baka yi sallah ba kawai. Annabi baya ɓoye ɓoye, wannan sallar da kai ba ta yi ba. Kuna fahimta? Annahu la tanfira wala ta'yira fi ta'limi dinillahi wa da'wati ilai. A cikin da'awa da koyar da addinin Allah ba cin mutunci, ba zage-zage, ba wulakanci, ba nuna wa mutum wani abin da zai sa a ce an masa ba daidai ba. Wannan mutum ya zo, annabi ya ce je ka sake sallah. Annabi ya ce ka ku dubi wannan yanda yake sallah. Annabi ya masa haka? Annabi ya ce masa kai wawa jahili. Oh, ai jahilin ne. Amma annabi bai ce masa jahili ba, ya ce masa je ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Bai ce masa ka yi sallah irin ta jahilai ba. Ba wulakanci, ba cin mutunci. Kuma annabi bai kira mutane ya tara jama'a ya ce su gani ba. Shi da shi ne yake gaya masa ya ce je ka sake. Don haka duk wanda yake karantar da mutane, in yana so karatun ya zauna, to yayi la'akari da kar ya ci mutuncin wani, karatu sai ya fi shiga. Amma duk wanda ka ci mutuncinsa, to ba karatu kake so ka koya masa ba, kana so ka ɗana shi ne. Shi ma shi yasa in ya zo sai ya ɗana ka, sai ya zama ana ta ɗane ɗane. Allah ya kiyaye. Alfa'idatu sabi'a, fa'ida ta bakwai, anna du'a al-istiftahi wa ta'awudha wal basmala wa raf'a al-yadaini wa ja'alahuma ala sadr wa hay'ati ar-ruku'i was sujud wal julusi wa ghairi dhalika kulliha mustahabba la tabtulu salatu bi tarkiha. Wannan hadisi ya nuna mana du'a'ul istiftah da yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin a fara karatu, da yin bismillah kafin a fara fatiha, da ɗaga hannaye, da ɗora hannaye akan ƙirji, da yadda idan an yi ruku'u ake so a daɗe, da sujada da zama a jima, da cewa amin bayan an gama fatiha da sauransu, da zikirorin nan da suke ciki, wayannan dukkansu mustahabbobi ne. Shi yasa ka je annabi bai gaya masa su ba. Shi yasa idan mutum ya bar ɗaya daga ciki sallarsa ta yi. Don haka dukkansu sunna ne, ba wajibi ba ne. Kuna fahimta da kyau? Madalla. Fa'ida ta takwas, annal mu'allima yabda'u fi ta'limihi bil ahammi fal aham. Idan malami ya zo karantarwa, ya fara da abin da ya fi muhimmanci, sai abin da ke binsa, sai abin da ke binsa. Wa taqdimul furudi wal arkani ala sunani wal mustahabbat. Ana so idan ka zo koyar da yara ko waɗanda ba su iya ba, ka fara koya musu manya-manyan kafin a zo ƙananan. Shi yasa a karatun ilimin musulunci a fara da aƙida, shine babba, sai a zo koyar da rukunan musulunci. A rukunan musulunci a koyar da sallah, a sallan a fara koyar da sharuɗa kamar yadda ake tsarki. In aka zo sallah akwai da rukunai kafin a zo sunnoni, kafin a zo wane ne. Kar ka zo wanda bai iya karatun sura sosai ba kuma ka zo kana masa magana jisatul istiraha. Ina fata ana fahimta. Sura bata samu ba, kana masa magana akan bai amin a bayyane ba. Ai annabi in an yi ya ce faqulu amin. Mutum bai iya subhana rabbiyal a'la ba, kana gaya masa cewa ai a cikin sujada ana so ayi addu'a da larabci, in baka iya da larabci, kaga duk wannan ai ka wuce gona da iri. A fara da mai girma kafin a zo waɗanda suke bin su. An fahimta? Alfa'idatu tasi'a, fa'ida ta tara, fadilatu al'adabi ma'al mu'allimi wa i'tirafi talibi bit taqsiri liqawlihi la uhsinu ghayrahu fa'allimni. Wannan hadisi yana koya mana falalar ladabi wa malam, da kuma kai ɗalibi ka nuna baka iya ba. Duk ɗalibin da yake nuna na iya, to ba zai mori ilimi ba, saboda shi wannan mutum ɗalibi ne mai ladabi. Shi yasa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la uhsinu ghayrahu, ai ban iya ba, fa'allimni, a koya mu. Duk ɗalibin da yake so, shi yasa annabi sai ya koya masa. Yayi hadisin da duk duniya yanzu za mu zo muna amfana. Mutumin da yake da rashin ladabi sai yayi asara, kuma sauran mutane ma sai su yi asara. Wani ko a cikin tambayarsa in bai iya tambaya ba, sai a rasa duk abin da za a amsa wa wasu, sai su rasa. Amma in mutum ya iya yayi ladabi, sai ya samu, waɗansu ma su samu. Don Allah mu zo masu ladabi wa malamanmu. Alfa'idatul ashira, fa'ida ta 10, wujubu ta'allumi sifati salati min al'alim. Ashe sallar annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin malami ake koya.
Kuma sai an koya, ba haka kawai da ka ake yi ba. Shi yasa mutum ya ce fa'allimni, ka koya mu. Kai ma in kana so ka iya sallah mai kyau, je ka samu malam ka ce fa'allimni, a koya mu. Duk wanda yake yin sallah da ka kawai yanda ya gani na gado, ba a makaranta ya ji ba, to lalle ya saurari yanda ake ji na makaranta, sai ya zama ya bi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka masa fa'allimni, sai ya zama a wurin manzon Allah ya koya sallallahu alaihi wasallama, ba sallar gado ba. Alfa'idatul hadiyata ashara, fa'ida ta 11 fil hadithi Thani. Yanzu sai fa'idojin hadisi na biyu. Mun gama da hadisi na ɗaya, akwai sauran lokaci? To, a cikin 'yan mintunan da suka rage, ga kaɗan daga cikin fa'idojin hadisi na biyu. Dalilun ala wujubi takbiratul ihram. Wani hadisin ya koya mana wajabcin kabbara harama, yadda za a ce Allahu akbar, sallah ba ta yiwa sai da ita. Fa'ida ta 12, ɗaga hannaye lokacin kabbarar harama. Fa'ida ta 13, an koya mana yadda ake ruku'u, mun kuma faɗi yadda ake a aikace, kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke daidaita bayansa. Fa'ida ta 14, malaman fiqh sun ce menene mafi ƙarancin yadda ruku'u yake? Mafi ƙarancin ruku'u da ya inganta shine suka ce ka sunkuya, ka ɗora hannunka akan gwiwarka, ka kama, ka ɗan tsaya a sunkuye gwargwado yadda zaka ce subhana rabbiyal azim. In aka kai ɗan wannan sekon nawa kenan, subhana rabbiyal azim, to ya kai daidai gwargwadon mafi ƙarancin at-tuma'ninatu fi ruku, sai ka tashi. Amma abin da aka fi so shine uku yayi sama. Amma mafi ƙarancin yadda zaka ce sallah ta inganta shine, bari mu yi haka, mutum ya ce Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman. To ko wannan mutum yayi yayi, ba wai sai mutum yayi haka ka jima subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A'a, in dai ya kai an ce subhana rabbiyal azim yana sunkuyan ya tashi, shikenan ta cika. Mafi karanci kenan. Amma an fahimci wannan? To haka kuma sujada, mafi karanci shine a ɗora dukkan gaɓoɓi bakwai ɗin nan: yatsun ƙafa, tafukan hannaye, gwiwoyi, hanci da goshi, duka ka tabbatar suna ƙasa, sannan sai ka ce subhana rabbiyal a'la. Wannan shine mafi karanci. An fahimta? A lokacin da ka sunkuya, tafukanka suna ƙasa, suna daidai setin kafaɗunka ko suna setin kunnuwanka, sannan ka buɗe hannayen ka ɗaga sama, shikenan. Sannan ka daidaita bayan ka karya kumbura, sannan ka ce subhana rabbiyal a'la. Abin da ya fi shine ka maimaita sau uku, ka ƙara da addu'a. Ko da ba a samu wannan ba, in dai ka yi mafi ƙarancin, sujadar ta cika. An fahimta? Sannan in an tashi daga ruku'u da ce sami Allahu liman hamida. Mun koya a cikin hadisin, mun koyi cewa bayan ka tsaya kuma sai ka ce rabbana walakal hamd. A hadisai na can gaba za mu zo mu ji shin mamu ma zai ce sami Allahu liman hamidahu? Wannan mas'alar sai mun zo gaba. Liman shi ma zai ce rabbana walakal hamdu, ko liman zai ce sami Allahu liman hamida, mamu kuma ya ce rabbana walakal hamdu? Sannan kuma wannan hadisin ya gwada mana yadda ake zama, zama na raka'ar ta biyu na farko da zama na raka'ar ƙarshe. Mun gane bambancin su. Zama na raka'a ta biyu shine ake iftirash, wanda shine ake yi kuma wa sallah mai raka'a biyu kadai, zama akan kafarka ta hagu da kafa ta dama. Amma idan sallah mai tahiya biyu ce, to in aka zo ta ya ta ƙarshen, magariba da isha da azahar da la'asar, to ita kuma sai mutum ya goce, sai ya zauna, wato akan sai ya zauna a ƙasa, ƙafarsa ta hagu kuma ya kautar da ita, ya kai ta jikin ƙafar dama wadda take kafe. An fahimta? To wannan sai fa'ida ta ƙarshe ta 20, wannan za mu bar ta sai a darasi na gaba. Daga nan sai mu ɗora da hadisan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gobe idan Allah ya kai mu, akwai karatu da muka sadaukar saboda walima ta ɗaya daga cikin alarammominmu, Amir Yunusa Guru. Allah maɗaukin sarki ya naɗa shi ango. Don haka insha Allah gobe za mu yi walimarsa. Kuma shahararren malamin nan, ɗaya daga cikin malaman da suka karantar da shi lokacin yana Zaria, a Sheikh Bashir Lawal Zaria Alfaqih, Hafizahullah, shine zai gabatar da lecture, ni kuma za mu zama 'yan sauraro, 'yan kabbara. Akwai kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda Allah ya musu baiwa da kuma karantarwa ta da'awa, ɗaya daga cikin jagorori na wato Darul Hadith ta Zaria, wadda shine Fadilatu Sheikh Dr. Kabiru Asgar, shi ma yana tare da shi. Duka za su gabatar da darasin insha Allahu gobe a masallacin Usman Dan Fodiyo da yake GRA, masallacin Ƙaura kenan, masallacin Malam Aminu Rabiu, insha Allah gobe bayan magariba. Jibi kuma in Allah ya kai mu za mu dawo mu ci gaba da wannan karatu. Haka ranar Talata insha Allah za mu zo mu ci gaba, sai ya zama mun yi darasi guda biyu kenan, sai kuma in Allah ya kai mu illa masha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.